Riba yake shiga tsakanin mutum biyu, kuma ɗaya ne ya ci riba, ɗaya bai ci riba ba. Yanzu mutane da yawa sun zata idan riba ya shiga tsakanin mutane to kowa ma riba ya ci. Bari ba da misali guda ɗaya. Yanzu gwamnati tana ba da loan wa ma'aikatan gwamnati, sai a baka mashin da ake sai ta naira 500,000, sai a ce za ka dawo da wannan 500,000 ɗin naira miliyan 2. Nawa ya hau? 1,500,000. Kai kuma wannan ma'aikacin gwamnatin ba ka so, a dole aka ƙaƙaba maka wannan kuɗin. Wanda ya ƙaƙaba kuɗin shi ya ci riba, ba kai da ka karɓa ba. Muna ganewa? Ba gane ba ko? Ka san wane yana ba da loan, kuma tsarin loan ɗin shi akwai riba, sai ka je ka karɓa, da kai da shi dukan kun ci riba. Amma abun da aka ƙaƙaba maka shi ba yanda ka iya, aka ƙara maka kuɗi. Kamar yadda nake magana, gwamnati tana ba da loan ko ba ta bayarwa? Ta ce ma'aikata kaza ta ba su loan kaza, da kana so da baka so dai za a ƙaƙaba maka shi. In baka karɓa ma, wani loan ɗin za a dinka cirewa a cikin salarinka, ya zama dole ka karɓa. To kai ba ka ci riba ba ana. Duk fa malamai, al-islam al-manhaju hayat, musulunci babu abin da bai yi magana a kansa ba. Bayan gari da zaki ma musulunci bai barki ba san da ya maganarsa. To don haka mu gane cewa duk abin da za mu yi, mu tsaya mu tambayi ahlul ilm, fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Yanzu da yawan mata.